Da sanyin safiyar Laraban nan ne ɗaruruwan mahara akan babura da motoci suka aukawa sansanin sojojin Republican Guards da ke a Ikinawan a yankin Tiliya kusa da iyaka da ƙasar Mali. Rahotanni daga yankin sun bayyana cewar an yi barin wuta sosai, an kuma hallaka 'yan ta'addan da dama, in ji Hassan Bako na ƙungiyar farar hula ta Kwad da ke cewa.
Lalle akwai mutumin mu wanda da ya ga yawan motuna na 'yan ta'adda ya kire brigadier chef wani na guard wanda ke cikin sojojin da annan Eknewan. Da sauri suka shiga suka ɗama ɗamarar yaƙi. Ko da wa'ancan suka zo, gaskiya sun tar da sojin mu shirye, sun yi aiki wallahi, dan sun kashe 'yan ta'adda da dama. Don shi mutumin mu ya ce yana ganin su lokacin da suke ɗaukar gawaye na mutane su suna kaɗa cikin motar guard, don sun tafi da motar guard da gawayen su ciki.
Ya zuwa yanzu dai babu wasu alƙaluma a hukumance da ke ba da adadin sojojin da suka kwanta dama, sai dai bayanai da DW ta tattaro sun yi amanan cewar sojojin sun sadaukar da rayukansu ta hanyar kare martabar ƙasar, in ji Mun Kai Ahmadu, dan jarida mai sharhi akan al'amuran tsaro.
Wannan sun zo da niyya su halaka duka soja mu ne kuma su riƙe sansanin soja. Burin su bai cika ba, su ci nasara ba. Mazajen daga soja mu sun tsare mutuncin Niger, sun tsare tutar Niger. Su wannan yara sojojin na Garde Nationale sun iyaka ƙoƙarin su, ko da ke su wancan maharan sun yi su yawa, amma kaga duk da haka nan suka riƙe wuta.
To sai dai kuma duk da hakan ayoyin tambayoyi ne ke tasowa nan da can dangane da matakan tsaron ƙasar, la'akari da hare-haren da ke yawaita. Akwai buƙatar ɗaukar darasi, in ji Abakula Argalales, ɗan asalin yankin nan Tawa da ke ƙasar Switzerland.
Wanga ta'addanci da aka yi jiya a garin Eknewan yana tunatar mu da wanda aka yi yanzu shekara kamar 3 kenan a Bakkorat, inda aka zo ƙauyuka da ke wurin, duka mutanen da ke wurin aka kakkashe su, har sojoji ma an kakkashe da dama wurin. Mun san ƙasar Nijar ƙasa ce mai yawa, baka iya ka ce duka ka tsare ta, amma aka ce mutum ya kamata ya riƙa ɗaukar darasi ga abin da ya faru gare shi.
Da dama kuma na alakanta hare-haren da matakin da ƙasar ta ɗauka na raba gari da sojojin ƙasashen Turai da ke dafa mata a sashen tsaro. To sai dai ga ƙungiyar TLP da ta kasance sahun gaba gurin ganin ƙasar ta kori zakarun ƙasashen ƙetaren, wannan yanayin bai da wata alaka da ficewarsu, in ji Alhassan Abubakar, jagoran ƙungiyar ta TLP reshen jihar.
Abin lura da shi a nan wurin shine bayan ƙasar Nijar da al'ummar Nijar gaba ɗaya sun tashi tsaye, an ga duk waɗanda an ka tsammani ake da hujjoji akan suna kawo katsalandan cikin harkar ƙasa, an sallami hulɗa da su, sun koma ɓangarorin su. Mun yi imani da cewa harura za su ƙaru.
A dai share ɗaya, rahotanni daga kamfanin dillancin labaran AFP sun bayyana cewar ko a yankin Agadas, a sansanin sojojin da ke Fashi, ƙungiyar LPLG ta ɗau alhakin kan wani hari a wannan Larabar, inda ta halaka sojoji guda biyu tare kuma da raunata wasu guda shidda. Ƙasar ta Nijar dai na fama da yawan hare-hare a 'yan kwanakin baya bayan nan.